Allahu ka bar mana Allah mai wanke maka damuwarka shi ke wanke mana damuwa ta na Garba ɗan Suleimanu. Ka ji maganar Gamba Dogo.
Alaikum malak.
Alaikum salam.
Ai can naje wajen tsangayar ka wajen makaranta, sai na ce ai ka leko wajen kangon nan naka ka zoge waya.
Eh wallahi ai.
Allah sarki.
Saboda yara barayin kadi da yake.
Eh.
Samu mafaka ne.
To ai ka san gurin ne sai hankali.
Ai sa wani lokacin sai yanzu nan dan zauna.
To Allah sarki.
Lazumin.
Daman tambaya ce da ni.
Yo to.
Matsala aka samu.
Na'am.
Sati ɗaya ne ban yi sallah ba, shine nake so na ji.
Sati ɗaya baka sallah ba?
Sati ƙwarai. To matsalar da aka samu.
Tagwa garin ya sati guda.
Eh to ai da akwai matsala ne tunda ka san ai ni daman can ni gyaran freezer nake.
A kware kwa na san kana gurin wannan.
Wajen wancan na bakin titi ba.
Bisa raki,
Eh yawo shine. To sai shine sai wannan ya kira ni Alhaji Jamilu gidan shi, wai zan je zan gyara mai freezer.
Mutumin arziki.
Sai da naje aka buɗe min katon fridge, ina cikin daure daure, sai shi dan Alhaji Jamilu sai ce min to shi fa yanzu Abuja zai tafi, idan na gama na rufe ƙofa na kaiwa makota. To ina cikin na shiga cikin freezer, ina cikin kwance kwance kawai sai fridge sai rufe da ni. To da ya rufe da ni sati guda babu wanda ya dawo gidan.
Kana ciki?
Ina cikin fridge. To shine wannan an ina ji ko a lokacin ma an kawo ta, to shine ana kawo ta sai kankara ta fara. Gaba ɗaya duk sai da na mulki lub, ina gama mulki kankara ta gama cin ubana, sai can ga Alhaji Jamilin ya dawo, yana dawowa zai buɗe da ya gani Allah sarki. To shine yaƙin kimi ne aka ɗauko katuwar tukunya aka tsoma na a ciki aka babbaka wuta. To shine na dawo daidai. To shi sa yanzu na dawo yana ji amsar yanzu ya zai na ramata. Malam yau ko babu amsa ne? A to tunda dai ka ji haka malam, to babu amsa.